Muggan malamai sun yi yawa, biɗa ta yi yawa, shirka ta yi yawa. An gane? A wannan lokaci Allah ya ga maka gaman katar da riƙon sunna. Wallahi ka yi godiya ma Allah, kar ka yadda ka ɗaga idonka ka dubi wani mai mukami ko na siyasa ko wani mai mukami na kuɗi ka ce a'a, ai mun zo rakiya ne duniya, mu an mance da mu. Kar ka yadda da wannan. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu cikin wannan tasha mai suna tashar Musulunci TV, muna muku barka da wannan lokaci. A daidai yanzu mun kawo muku ƙarashin wannan bidiyo na Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda wannan tsohuwar ajiya ne na karatun malam sama da shekara 10. A daidai yanzu ga nan cikakken bidiyon. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun karatuttukan malaman addinin Musulunci da kuma ilmantarwa da faɗakantarwa. Ga nan ƙarashin.
Wannan aya da take gabanmu, idan da za mu fahimce ta, za mu rage yawan buri, za mu rage yawan kwaram, za mu rage yawan maula. Dalili, Allah ne yana nuna mana cewa fa duk abin da muka samu a duniyan nan ɗan jin daɗi ne ƙanƙani zai ƙare. Abin da yake wurin Allah shi zai dawwama, ita ce aljanna, ita ce rahama. Amma duk abin da ka je kai kwaram, mota ne aka baka, ko ta tafi ta barka ko ka tafi ka barta. Gida ne ka saya, ko ya rushe ko ka rushe ka mutu. Ko gane ba ne? Saboda haka nan wannan aya da za mu fahimce ta, za mu ƙara dogara ga Allah. Bai kamata kan abun duniya mu je mu zo da mutuncinmu, mu zo da mutuncin ilimi, mu zo da mutuncin malantaka, har ta kai ma'ana zargin masu karantarwa da kwaɗayi da roƙo ba. A'a, ai manzo Allah ma ya ce idza ra'aytul maddahina fab'asu ala wujuhihim at-turab. Manzo Allah ce ku ga masu roƙo, masu roƙo, ku ɗebi ƙasa ku watsa a fiskan su, maroƙa kenan. To yau a ce masu karantarwa da suke yawon roƙo su je su ce a'a, mu ba mu da abinci, akwai marayu a garin kaza kaza kaza. Ku ji tsoron Allah. Kuna kai ƙaran wurin Allah wurin wasu ko? Kuna kai ƙaran Allah wajen wasu ko? Abdullahi Mubarak fa shugaban ƙasa ne fa, shi da kansa ya neme shi ya ce ka nemi abin da kake buƙata in baka. Ya ce ba na bukatan komai a wurinka, ina buƙata wurin Allah ne. Ina da samu irin waɗannan yau? Ina da samu irin wannan? An buɗa masa ne ba aka ce faɗi duk abin da kake so a baka, faɗi bukatun ka. Ce ba na buƙata wurin ka kai ɗan adam, ina buƙata wurin Allah. Za ka iya kai waya kai ba yanzu bi kake yi, nema ba kake yi.
Ido a rufe.
Ido a rufe, kwaram kwatsam, kawai a ganka. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Allah madauki sarki ya ce wa ma utitum min shay'in, duk abin da kuka samu, duk abin da aka baku, famata'ul hayatid duniya, dukiya ne, abun hawa ne, mata ne, gida ne, ko menene, mata'ul hayatid duniya, dan jin daɗin duniya ne kaɗan zai gushe. Wa ma inda Allahi, abin da yake wurin Allah na ni'ima shine aljanna da rahama, khairun wa abqa, shi yafi alheri, wazinatun wazinatuha, duk kawan jin daɗin duniya ne kawai. Menene da kawan duniya? Ado. Ba ado ba ne? Wa ma inda Allahi khairun wa abqa, abin da yake wurin Allah na aljanna, na arziki, na rahama, ya fi alheri, ya fi wanzuwa, baya karewa. Sai Allah ce kai, afala ta'qilun, yanzu ba da ku hankalta ku gane cewa abubuwan da ke cikin duniyar nan hayaniya ne, jin daɗi ne da kankani ba? Ku koma zuwa ga Allah, ku nema zuwa ga Allah, ku san wanda yake wurin Allah. In Allah ya baka shine dai wanzu, shine zai tabbata. Wai afala ta'qilun, ba da ku hankalta ku gane ba ne? To in baka yi hankali ba, to Allah dai ya ce afala taqilun, ba za ku yi hankali ba. Ka yi hankali, kai ka yi hankali. In ka yi wasa, duniya nan za ta kai ka tabaro. Wallahi duniya nan in mutum ya yi wasa za ta kai shi tabaro. Ya zanto bai da mutunci a duniya, bai da mutunci wurin Allah, shine ranar tashin kiyama. An gane wannan? Wani ya tambayi manzo Allah ya ce me zan yi Allah ya so ni, mutane su so ni. Me manzo Allah ya faɗa masa?
Ya guji duniya. Ka guji duniya.
Me ya ce masa? Ka guji duniya.
Ka guji abin da mutum yake hannu.
Yawwa, ka guji duniya, Allah ya so ka. Ka guji abin hannun mutane, ka guji kwaram. To mutane za su so ka. Amma duk inda za ka je kai kwaram, ya ɗauka ya baka, gobe in ya ganka sai ce na ya zo ya sake matsa mini, Ku ce ba na nan.
Ce ba na nan.
Ta in ya kai wa malami kuma ya je guri a ce baya nan, ko kuma ya ki fitowa ma. Akwai malamin da yake awa guda a ƙofar gidan mai mulki, awa guda. Ya zo yana zaune yana zara idanu, wancan ya fito ya gan shi, ƴaƴan su fito su gan shi, masinja su fito su gan shi, awa guda. Haba, haba, haba. Malamin sunna ba zai yi haka ba. Awa guda kana jira a gidan mai sarauta, a gidan mai mulki, gidan ɗansa, gidan mai kake nema? Ka bar fadan Allah masallaci, ka bar ɗakin Allah masallaci, ka je gidan wani bawan Allah. Bawa ne faɗa da ka je gidansa ka zauna, kuma ka je kana neman abu. Allah ya kamata malamai su ji tsoron Allah. Yawwa, ga masallaci, ina fila ka daga hannu ka roki Allah, in ka roki Allah ka fita ka nemi sana'a. Ko kuwa, ko ba shine wasila ba? Dan ba da a ce kana zaune a masallacin a wurgo maka naira ko a wurgo maka kuɗi ba, Allah baya wurgo kuɗi daga sama. Ka fita ka nema, sai ka bi sabab. Ittikhazul asbab la yunafi at-tauhid. Bin sababi baya kora tauhidi. Kana neman arziki, eh, tashi ka nema. Kana neman ɗa, ka yi aure. Ko falwaya. Wa ma inda Allahi khairun wa abqa, afala taqilun. Abin da yake wurin Allah na rahama, na aljanna, na falala, shi yafi alheri akan abin da yake wurin mutane, shi yafi wanzuwa akan abin da mutane suka baka. Kyautan Allah ba ta tashi. An gane wannan? Allah ya sa mana ƙana'a da ƙoshin zuci. Yawwa, kuma Allah ya azurta mu da arziki na halal. Kullum manzo Allah yana addu'a yakan ce, Allahumma agnini bi halalika an haramika. Allah ka sanya min wadata da halal ɗinka ga barin haram. Don Allah wadata ka da halal, ina ruwanka kuma da haramun? Eh? Babu, babu. Amma in Allah ya wadata ka da haramun, addu'an kama ba da karɓa ba. Ko ana karɓa addu'a mai cin haramun? Ba a karɓa. Wa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu lahu. An gane wannan? Tayyib, mu je gaba. Afaman.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا، كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce, afaman wa'adnahu wa'adan hasana fa huwa laqihi kaman matta'anahu mata'al hayatid dunya thumma huwa yawmal qiyamati minal muhdarin. Wannan aya sababin nuzul ɗinta malamai sun yi ta saɓani akai, amma dai duk inda aka tara shi dai abu guda ne. Wasu suka ce ta sauka ne akan manzon Allah sallallahu alaihi da Abi Jahal. An ji ɗaya. Wasu suka ce ta sauka ne kan Ali bin Abi Talib da Hamza da Abi Jahal. Wasu suka ce ta sauka ne akan mumini da kafiri kawai. An gane? Duk wanda aka ɗauka ta ba da ma'ana ɗin. Allah ya ce, afaman wa'adnahu wa'adan hasana, shin wadda muka masa alkawari, alkawari kyakkyawa, shine kyakkyawan rayuwa da kuma aljanna. Eh? Fa huwa laqihi, kuma wannan alkawari da muka yi masa da ya same shi, da alkawari, inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah ba ya saba alkawari. Zai samu wani alkawarin da Allah ya masa, ya ce da su zama daidai kamar mata'anahu mata alhayati duniya, wadda muka bashi dan jin daɗin duniya kaɗan, muka bashi mukami, amma in ya mutu wuta zai tafi. Muka bashi kuɗi, In ya mutu wuta zai tafi. Muka ba shi abubuwan da ake buƙata a duniya duka, amma in ya mutu wuta zai tafi. Wai zai yi daidai da wancan wadda Allah ya sanya masa ni'ima ta imani, ya yi imani da Allah, ya zama muwahhidi mai bautan Allah shi kadai, wadda in ya mutu makomarsa aljanna ce? Shin za su zama daidai da wadda yake dan jin daɗin duniya kaɗan? To in dai ba za su zama daidai ba, to wallahi wallahi duk wadda Allah ya sa masa gaman katar ya gana riƙe da sunnan manzon Allah a irin wannan lokaci da shiriya take da tsada, muggan malamai sun yi yawa, bid'a ta yi yawa, shirka ta yi yawa, an gane, a wannan lokaci Allah ya ga maka gaman katar da riƙon sunna, wallahi ka yi godiya ma Allah. Kar ka yadda ka daga idonka ka dubi wani mai mukami ko na siyasa ko wani mai mukami na kuɗi ka ce a'a, ai mun zo rakiya ne duniya, mu an mance da mu. Kar ka yadda da wannan. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Manzo Allah ce duk wanda Allah yake son sa da alheri, to in ya fahimtar da shi da addini, ya gama masa komai. Ba kuɗi ba, ba mukami ba, ba sarauta ba, kar ka yadda da wannan. Amma ila ma mata'ana bihi menene? Yanzu yau kusan yawa yawan mutane babban damuwansu neman mukami na duniya. Wallahi wannan siyasa da aka yi na wannan karo, akwai matasa da yawa da su zo su same ni su ce, "Malam, da Allah ka taimaka min mana a bani PA, da Allah ka taimaka mini ma a bani SA." Amma ba wanda zai ce, "Malam, ka taimaka mini ka karantar da ni sunna." Wani ma dan niga ne, wandonsa har ƙasa, fuyu fuyu fuyu, duniyan kawai ake nema. Kuma bai san komai ga addini ba, bai iya tsarki ba, bai iya alola ba, bai iya sallah ba, balle kuma a ce zai je aikin hajji, bai sama. Amma gashi nan shi yanzu abin da yake so a bashi PA, a bashi SA, saboda ya ga an bema wancan, an bema wancan, an bema wancan, wancan ya hau mota, wancan ya sayi gida. To shi ma yanzu abin da yake so a bashi PA, a bashi SA, ya samu hanyar ɗiban kuɗin al'umma, shi ma ya hau mota, shi ma ya hau gida, su riƙa shirya proposal na ƙarya na ƙarya, ana ba su kuɗin al'umma suna ci. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ta da kan nan duk wanda Allah ya bashi fahimtar addini, kai godiya ma Allah, ka ɗauka Allah duk wata ni'iman da za a yi ya riga ya yi maka. Sauran abubuwa na mukamin duniya Allah yana ba da su ma ga wadda baya so. Allah yana ba da duniya ga wadda baya so, amma Allah baya ba da addini sai wadda yake so. Sai sa ka ga wadda ba musulmi ba da gida da mota da 'ya'ya, duk wata ni'ima ta duniya ya ma fi kama wani abin da ya mallaka baka da ɗayan bisa ɗarinsa. To sai yaya? Amma yau mutane duk damuwansu kuɗi, duk damuwansu sarauta, kuɗi, sarauta, ko ba haka ba ne? Wallahi mu ji tsoron Allah. Duniyan nan fa a bar banza ce. Kada mu sakankance da duniyan nan, mu ba ta amana. Jiya nake cewa Allah kaɗai ya san waɗanda bara a daidai wannan karatu ana muna tare da su. Kun san wasu ma ai a nan sahun gaba, kun san su, kun san su. Akwai yaro na mai sai da masara a nan, Umar, nan yake zama sahun gaba. Ya je accident a nan, bayan mota mata kara ta konewa ta wajen su 15 suka mutu. Ya je kasuwa. To gaskiya Allah kaɗai san baɗi wadda ba da a yi da su ba cikin mun nan. Don haka nan gaskiya mu zama damuwanmu addini, damuwanmu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma in muka sa burin duniya, burin duniya yana hana addini. Ko gane ba ne? Burin duniya yana hana addini, domin burin duniya baya karewa. To in kace sai ya kare kafin ka zo kai addini, yaushe za ka yi? Yau in ka samu wani shaidan da ya sake sa maka wani burin. Tilka amaniyuhum, burace burace ne kawai. Saboda haka gaskiya Allah ya ce, shin wadda na yi masa alkawari, kyakkyawan alkawari, kuma da samun alkawari shine aljanna, aka shiryar da shi, ya yi imani, ya yi bautan Allah, ya yi duk abubuwan da Allah yake so, zai zama daidai ga wadda ya kafurce abin da ya ga dama, wadda in ya mutu wuta zai tafi? Shin makomansu ɗaya ne? Kamar mata'ana, kamar wanda muka jiyar da shi jin daɗi, mata alhayatin duniya, jin daɗi na duniya ɗan kaɗan, wa huwa yawmal qiyamati minal muhdarin, ran tashin kiyama kuma yana cikin wadanda halartar da su shiga wuta. Da su zama daidai? A ga wanda ya san addini ya san ba daidai suke ba. Yawwa, la yastawi ashabul nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun.
Allah ya ce shin da 'yan wuta da 'yan aljanna da su zama daidai? Allah ya ce ba za su zama daidai ba. 'Yan aljanna su ne wanda za su samu kuɓuta, za su samu rabo. An gane wannan? Allah ya sanya mu a cikin su. To ta aya bari ku ji. Wa yawma yunadihim fa yaqulu.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Ci gaba.
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا، هؤلاء الذين أغوينا، أغويناهم كما غوينا.
Na'am.
تبرأنا إليك.
Ci gaba.
ما كانوا إيانا يعبدون.
Ci gaba, ci gaba.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب.
Na'am, ci gaba.
لو أنهم كانوا يهتدون.
Ci gaba, ci gaba.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Jayyid. Kaji ko filla filla kenan, dalla dalla kenan. Ranar da za a yi baram-baram tsakanin magoya baya da mabiya. Idan kai sake malaminka ya batar da kai, ko shehinka ya batar da kai, ko wani waliyinka da kake ce masa waliyi ya batar da kai, ko shugabanka da kake girmamawa ya batar da kai, a nan duniya kana ce masa ranka ya daɗe, ko kana ce masa Allah ya gafarta malam, ko kana ce masa ya gausu, ko kana ce masa ya khutubu, da duk abin da kake kiransa, wallahi in kai kuskure ya batar da kai, ran tashin kiyama sai ka tsine masa ya tsine maka. Wallahi sai ka la'ance shi, sai ya la'ance ka kuma a gaban Allah. Allah ya ce a'a, la taktasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaikum bil wa'id. Allah ya ce a'a, ba a kusuma a gabana, ba a ja a gabana, ku tafi wuta. Ku tafi wuta kawai. Shine nan Allah yake ba da labarin abin da zai faru ran tashin kiyama in ta tsaya. Ranar da wadda aka bi su kan bata da su barranta da waɗanda suka musu biya, su ce ba mu ba ku, ba mu ba ku, mu batattu ne, an batar da mu, mu mun batar da ku, don haka mu je wutar tare. Kaga an maka tsakiyar da ba ruwa ko? To amma nan an taba ka ce Allah ya gafarta malam, ai malam ne ya faɗa, malam ai ba a ja da malam, ba a musu. Oh, baka neman gaskiya kai ko baka neman hujja ko baka neman dalili ko? Ai a gaban ayoyin can Allah ya cewa fa'amiyat alaihimul anba'u, alama bi ma'ana alhujjat, ranar duk wata hujjar za ta ƙwace. Ga azaba, ga mala'iku, ga Allah, ba wurin gudu, ba gurin gudu, ba gurin gudu. Wallahi wallahi ina maka nasiha kamar yadda nake wa sauran yan uwa nasiha, kar ka yadda ka bi kowane malami akan bata. Tsakaninka da kowane malami, in ya faɗi gaskiya ka bi, ya faɗi hujja ka bi shi. Amma ta'atul amya, makauniyar biyayya, 'yan malam ne ya ce, 'yan shehi ne ya ce, 'yan waliyi ne ya ce, ku ji tsoron Allah. Wallahi tashin kiyama duk ya wuce tunanin da kuke. Rana ne fa manzo Allah ya ce yawma yafirru mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Allah ya ce ranar tashin kiyama ba in ta tsaya, mutum zai gudu ma dan uwansa, ya gudu ma babansa, ya gudu ma uwarsa, ya gudu ma kowa, kowa ta kansa yake. Allah ne bai faɗa ba wani hadisi ne ba da kace ko yana da rauni ba, aya ce ba ta Qur'ani baro baro. Kuma ranar ne Allah ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranar ne Allah ce dukiya ba ta amfani, ƴaƴa ba nan da aka zo da a zage ka ko da a buge ka ƴaƴanka su kare ka ba, su ma sun yi su kare ka wurin wa?
Ranan dukiya, ‘ya'ya baya amfani. Kai, ranan mulki ma baya amfani. Allah zai ce limanil mulkul yau? Lillahi alwahidul qahar. Sai Allah ya yi yekuwa ya kira ce ina mai mulki? Duk masu mulkin duniya na ba da ma zai ya daga kansu a gan shi. Kowa ya san koyar da kai haka yana jiran me za a yi da shi. Wannan fa ita ce tashin kiyama. Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba. An je an yi ta neman ceto, kowane annabi ya ce ba zai iya ba. Nabi Adam ya ce ba zai iya ba, Nabi Musa ce ba zai iya ba, Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba, Annabi Nuhu ya ce ba zai, kowa ya ce ba zai iya ba. Amma duk da haka kai baka tunanin wannan rana. Yau ana ruɗanka, ana baka wasu abubuwa da suka saba ma sunna, suka saba ma shari'a, idan ka a rufe kana bi, baka tsayawa kai tunani, shin wannan abu akwai hujja da zan iya riƙewa in na je gaban Allah in bayar? Kai hujja ma da ka iya, mu ma in muka tambaye ka ka ba mu, da ka iya ba mu. Wala akwai abubuwan da mutane suke, mu ma kan muka ce ku ba mu hujja, shin Allah ne ya ce ayi, annabi ne ya ce, wallahi ba za su iya kawo ba, balle a gaban Allah. A mu ma kanmu yanzu akwai abubuwan da muka ce wane abin da kuke in ibada ne ba mu dalili, in addini ne ba mu dalili, in shari'a ne kawo mana, in Islam ne, wallahi ba za su iya kawo ba, sai dai kame kame. To ba za ku ji tsoron haɗuwa da Allah ba? Ba za ku ji tsoron tsayuwa gaba ga Allah ba? Ranar da Allah ya ce, manzo Allah ya ce, ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Allah ya ce kowanku sai ya tsaya a gaban Allah, Allah ya tambaye shi, ba mai interpreter, ba mai fassara. Da ka fahimci maganan Allah ka ji kuma ka ba da amsa dolanka. Kowa, ba wani wanda zai tsaya wani. Malami ba zai tsaya ma almajiri ba, almajiri ba zai tsaya wa malami ba, shehi ba zai tsaya wa muridi ba, muridi ba zai tsaya ma shehi ba. Wala kowa ta kansa, nafsi nafsi yake, ta kaina ta kaina. Kuma wala tashin kiyama manzo Allah ce akwai wuraren da ba a tunawa da kowa sai kaga ka kuɓuta. Wani wurare ne? Gaya mun ɗaya daga ciki. Siraɗi. Wallahi in ka je wajen siraɗi baka tunawa da kowa a duk duniyar nan, baka tunawa da babanka, baka tunawa da mahaifiyarka, baka tunawa da ɗanka, baka tunawa da matanka, baka tunawa da malaminka, wala sai kaga ka tsallaka. Kan wutan jahannama yake, nan wuta, nan wuta, siriri ne kaman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai ikon Allah kawai. Sai wani guri ne kuma wani bai tuna da wajen hisabi, wajen auna kaya. Kowa ya garau da idanu yana ganin ana auna kayansa. Shin kyawawan ayyukansa za su yi nauyi su rinjayi sharrinsa, a bashi littafinsa ga hannun dama, ya zama amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, fa huwa fi ishatin radiya, inni zanantu anni mulaqi hisabiya fa huwa fi ishatin radiya. Ko yana cikin wadda za a bashi littafinsa da hannun hagun, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya wa lam menene ma agana anni maliya halaka anni sultaniya. Shi kuzuhu fagullu summa aljahima sallu summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-aziz. Yana cikin wannan ko baya ciki? Wallahi akwai wurin da mutum baya tunawa da kowa, in ji manzon Allah, ta kansa yake kawai sai ya ga ya kuɓuta. Amma duk wannan yau duk wa'azin da ake mutane, ku gyara aqidan ku, ku gyara tunanin ku, ku gyara addinin ku, ku yi bautan Allah shi kadai. Kar ku zo faɗuwa ku kira wani, kar ku je kabari ku roki mai kabarin. Shi ma mai kabarin mutum ne kaman ka, ya mutu, bai hana kansa mutuwa ba, yana son rayuwa, yana son ƴaƴansa, yana son matansa, da ki da so ya mutu ya tafi ya bari, ya shiga ƙasa ya rube tsutsa ta duk, kana nan kana roƙonsa baya jin ka. A ƙarshen aya ma mai Allah yake cewa fadawun falam yastajibu lahum. Za su yi kiran a banza ne, ba za amsa ba, ba su ji ba ma. Amwatun gairu ahya. Amma ina in ka kira su su yi gaba da kai, su ce kana zagin su, kana bacin su, abin da suke faɗa kenan, ko ba ka suke faɗa ba? Su je wajen gwamnati su ce ana zagin su, su je wajen masu mukami su ce ana zagin su, yaron nan ya zage mu, yaron nan ya mana kaza, ya ci mutuncin mu, abin da suke faɗa kenan. Ku ba kwa ji, ni nake jin abin da ake faɗa, ku ba kwa ji ku kuwa? Ha, ko kuna ji ne? Ha, ko kuna ji ne? Ai ni ake kaiwa ƙara, kuma ni ne ainihin abu ake gaya mun ƙararrakin da ake kaiwa, ake kai mun ƙara. Amma wa muka taba zagi a nan tsakanin ku da Allah? Mun taba zagin wani a nan? Wa muka kama suna muka zaga? Allah ya sawwaka. To bari ku ji abin da zai faru ranar tashin kiyama. An gane? Allah maɗauki sarki ce wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kira su. Zai kira su wane ne? Mushrikai wadda suka haɗa wani da Allah.
Zai kira su, fa yaqulu, sai ce: aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun? Ina abokan tarayya da kuka nema mini, kuka samar mini, kuka ce su ma suna taimako, su ma suna ba da agaji, su ma suna azurtawa, su ma suna talautawa, su ma suna warkarwa, su ma suna rayawa, su ma suna ba da agaji, ina suke yau? Aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, ina suke? Kaji Allah zai kira ba a taron kiyama, ina abokan tarayyar nawa, ina suke? Su da su fito su ce ga mu nan? Su wanda suke bauta za su ce ya Allah ga su nan? Mutane sun mai da tashin kiyama abun wasa. To bari ka ji, qala alladhina haqqa alaihimul qawlu, wadda azaba ta tabbata akan su shugabannin da aka musu da'a kan bata, suka yarda suka zama dagutu, suka zama abun bauta, ga abin da za su ce: rabbana, ya Ubangijinmu, ha'ula alladhina agawaina, waɗannan ɗin nan su ne waɗanda muka ɓatar da su, mu muka ɓatar da su. A gawainahum, mun ɓatar da su ne kama gawaina, kamar yadda mu ma aka ɓatar da mu. To kaji hamzarin ba za su kawo, kamar yadda aka ɓatar da ni haka na ɓatar da kai. Da zai zama hanzari wanda kai biyayya ne fa gashi abin da yake faɗa, yake cewa kamar yadda ya ɓatar da kai shi ma haka aka ɓatar da shi, kamar yadda ya zama ɓacacce, ya kamar yadda ka zama ɓacacce shi ma ɓacacce ne. A gaban Allah ake wannan. Ina da ce tabarra'ana ilaika, ya Allah, yau mun barranta bari ga waɗanda suka mana bautan nan, wanda suka bi ma kan bata, ba mu ba su, mun koma zuwa gare ka Allah. Zai amfani? To amma ai abun bakin cikin kai da yau in an soke shi ka ji kaman ka mutu, idan ka yi ja, jijiyan wayanka ta taso, kaman an taba Allah, kaman an taba manzon Allah, kaman an taba sahabbai. Kai za a taba Allah ma ba ruwanka, za a taba sunnan manzon Allah ma ba ruwanka, za a soki Abubakar ma ba ruwanka, za a soki Umar ma ba ruwanka, za a soki sahabban manzon su Ali ba ruwanka, amma ana taba dariƙanka, ana taba shehinka, ka ce za a mutu. Ko ba ka suke yi ba ne? To wallahi ran tashin kiyama akwai bidiri, ranar da shugabannin da aka musu biyayya kan bata za su yi baran-baran da magoya baya, su ce tabarra'ana ilaika, ya Allah, mun gudu zuwa gare ka, ba mu ba su, ba mu ba su, mun barranta, ba ruwanmu da su yau. To kai yanzu a ce kai wani biyayya kan bata, ran tashin kiyama ce ba ruwansa da kai, ai ya kai ka ya baro, ko bai kai ka ya baro ba? Tayyib. Wa ma kunna iyana ya abudun. Yau ce kai Allah, ba mu suke bauta ba. Ma kanu iyana ya, ba mu suke bauta ba, bautan shedan suke yi. Kaji malamin kan tashin kiyama ce maka ai bautan shedan kake, shi ba shi kake bautawa ba. Shugaban ka ne ce maka a ai bautan shedan kake yi, ba mu kake bauta ba. Amma nan ka idan ka zo faɗuwa ka kira shi, amma ba bauta ba ne ka zo faɗuwa ka kira wani. Ai addu'a huwal ibada, haka manzo Allah ya faɗa, ce roko ibada ce. Ka roki wani agaji akan abin da ba zai iya ba sai Allah, ibada ce. Amma ina, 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 Allah ya sawwaka. Ma kanu iyana ya abudun, su ce a ba mu suka yi bauta ba, sun yi bautan shedan ne, ba mu suka yi bauta ba, ba su bauta mana ba. To a lokacin wa qila u shuraka akum, to su lokacin kuma sai mala'iku su ce to ku je ku kira yanzu abokan tarayyan ku nan zo su cece ku. Ku je ku kira su, ku je ku kira su, ku je ku kira su. Ba kun ce za su cece ku ba? Ko ba ka suka faɗa ba? Har ma kuna ce za su ku a jihu, ba wai suka faɗa ba? To ku kira su, ku kira su, ku kira su su zo. Babu sunan mutum a Qur'ani, babu a hadisi, amma duk kana nan kana cewa dole dai shi zai cece ka. Ka karanta Buhari, ka karanta Muslim, karanta Tirmizi, wala duk littafin hadisi ba sunan waɗannan mutane da suke bakin waɗannan, wallahi babu su. In kuma ka gani ka zo ka nuna mana. Ai mun ce wanda ya ga sunan waɗannan ko a Buhari ko Muslim ko Tirmizi ko Abu Dauda ko Ibn Majah ko Sunan Nisa'i, duk littafin hadisi, in ka ga sunan mutum ɗaya ka zo ka gaya mana dan mu san kana da hujja abin da kake, mu ma ka kawo mana don mu gane cewa eh shi ma an aiko shi, mu san shi ma eh an aiko shi, shi ma a riƙa ibada da sunansa, shi ma a riƙa neman agajinsa, ka kawo mana mu ma tukuna kafin a je wurin Allah, dan ka san eh cin abin da kake kana da hujja, mu ma za ka iya convincing din mu, mu ma za ka iya gamsar da mu kafin ka je wurin Allah, kawo mana. In kuma baka kawo ba, me ya kamata ka yi? Sai ka tsaya ka yi tunani kan abin da kake, ka ce kai gaskiya fa Da akwai sakel. Su malam wane ma mun kawo musu wurin, to muka je wurin Allah fa. Allah ya ce babu a Ƙur'aninsa, manzo Allah ya ce babu a hadisi na, to sai a wurin wa? Sai wurin wa? Sai wurin wa wai? Kai ka faɗa, kai ka faɗa, ni ba ni na faɗa ba. Wa qila ud'u shuraka'akum, ku kira shugabanninku da kuke haɗa Allah da su, mala'iku su kila, mala'iku su faɗa, ku kira wasu. Ku kira zo su cece ku a yanzu, ku kira zo su kuɓutar da ku. Ga wuta, ga Allah, ga siradi, ga mala'iku, ku kira zo su fitar da ku a wannan halin da kuke, ku kira su, ku kira su, ku kira su. Fada'awhum falam yastajibu lahum, ko da sun kira su ba da su amsa musu ba. Ka ji gaskiya, ba su amsa musu ba. Wara'ul azaba, ga kuma wuta suna kallon ta kiri-kiri, wadda a duniya suka lankaya masa ceto ba ma zai daga kansa ba, wadda suka lankaya masa zai kuɓutar da su ba, da Lata da Uzza da su yi ceto? To, da su yi ceto da Lata da Uzza? Me yasa ba za su yi ceto ba? Gumaka ne. Hakanan duk wani mutumin da Allah bai masa izini ba, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba mai yin ceto sai wanda Allah ya masa izini, kuma yau ba a san shi ba bayan manzon Allah. Ko akwai shi? To in akwai shi ya ce mana ga ayar da ta ce malam wane da sunansa zai yi ceto, a kawo mana. Amma manzon Allah kan ya wannan akwai, yana da garanti. Ga hadisai nan rututu. Sai sa yake cewa ni na fi son ceton manzon Allah. Idan duk duniya na da su kai, ko babana in zai yi ceto, ni na fi son manzon Allah cece ni. Ma'aifiyata in za ta yi ceto, ni ceton manzon Allah nake so. Na haƙura da nata, na manzon Allah nake so. An gane wannan? A to ga tabbas. Ko kwanto ne ceton manzon Allah? Waye da ce masa washfa'atu shaffa was'al tu'ta, nemi ceton a baka, nemi abin da kake so a baka. Manzon Allah ne, bayan shi ba wani. Ta amma ka san mutane duk da hakan nan sukan je su nemo abun a wajen wani wadda bai da shi, su bar me shi. Amma ni na ganin kaman wauta ne ka nemi wuta a ina? A masaka. Wuta ina aka fi samunta? Makera. Ka nemi abin da aka same shi. Yawa, ka nemi abin da aka same shi. Inda ka nemi ceto, nema wurin wa? Ga annabawan Allah, ga hadisi cikin Buhari, ga cikin Muslim ingantacce, duk an je sun ce ba za su iya wahayi. Manzo Allah ce ana laha, ana laha, dama ceton nawa ne, dama ceton nawa ne. Ko ba ga dai faɗa ba? To, saboda hakan nan ran tashin kiyama za a yi baran baran tsakanin magoya baya da mabiya. Za a ce ku kira su, fal yastajib, a ba za su amsa ba. Yawwa, ba amsawa. To Allah maɗaukaki yake cewa law annahum kanu yahtadun. To da sun kasance sun kan shiriya, da ba a zo wannan halin da ake ciki waɗanda suka musu biyayya sun barranta gare su ba. Da sun kasance kan shiriya, da ba su ga wuta kiri-kiri ga ta nan suna shirin shiganta ba. Kaji shine jawabi na lau, jawabi lau kenan. Yawwa, kenan wanda yake kan shiriya dama bai bi wani akan bata ba, shi ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya bi hukunce hukuncen Allah, ya bi sunnan manzon Allah, a nan ya tsaya. To wannan kan insha Allahu ba zai je na ja in ja da wani mama, balle na cewa a na bi ka, a baka bi ni ba, a ni kai bauta, babu wani dama baka yi ba. Yanzu malam, a duniya akwai wanda za a ambace shi bayan manzon Allah ko abin hankalin ka ya tashi? Akwai? Tai ka huta, ka samu yancinka, ka samu yancinka. In ka zanto kana faɗa kan wasu mushrikan Makka, da me suka dinga faɗa da manzon Allah ne kan ne? Ba kan bautan wani wanda ba Allah ba ne? Kan wanda suke girmamawa, su ce ya ɓace su, ya zage su, ya mai da su mahaukata, ya mai da su wawaye, ya ce addinin su addinin ƙarya ne, shine shiryayye, shine dan aljanna. Duk ba matsalar guda ce ba, kan bin wani wanda ba Allah ba ne. Duk wannan gwagwarmaya da aka yi da manzo Allah har suka kore shi a Makka din, ya bar garin ya tafi Madina, can ma suka bi shi ba su bar shi ba, duk wannan matsalar ce. Annabi Nuhu da aka dinga dukan sa, ya suman ya farfado ya sake koma su take, duk wannan matsalar ce ba. Kan fa a san wa ake bauta ne fa kawai shikenan.
Ce fa matsalar ci kenan. Kuma yau duk gwagwarmayar da kaga ake ta yi ɗin nan, wannan karaya, a an zage mu, a an bakanta mu, an kawo rarraba tsakanin musulmi, an kawo rarraba, duk fa kan maganan waye kamata a nemi taimakonsa ne, waye kamata an aka zo faɗo a kira, waye kamata a yi bautansa, duk fa matsalar kenan. Ko ba matsalar bace? Dan yanzu ka zo kana magana kan sallah, kusan da wuya ka saba da mutane, ko kan azumi ko kan haji. Za mu iya haɗuwa da kowa mai wa'azi akan aikin haji, ko ba gane ba ne? Kan sallah da mu iya haɗuwa da kowa mai kan azumi. Amma in aka zo fagen waye cancanci a nemi agajinsa da taimakonsa, ya zanto kullum shi yake bakin mu, to nan ne fa da tsiya din, nan ne tsiyar da ta taso. A nan ne kuma za a rubu dutse hannun riga. Kai, wannan sako yana isa. Yanzu don Allah, yanzu wannan bayani filla filla kai ba za ka iya ganewa ba. Don Allah ka sa inda ka sa gaba yanzu ba za ka iya ganewa ba. Allah shirye da mu, Allah shirye da mu. Wa yawma yunadihim fa yaqul ma za ajabtumul mursalin. To ranar da Allah zai kira mutane ce musu me kuka, lokaci yayi ne? Saura minti 2? A to to shikenan, da mu tashi akan wannan ayan, da mu tashi akan ta. Malam Sagir ya ɗan yi balaguro ne.
Wannan na farko mai mana dobin ne yake cewa idan masu bukatan akwai tafsirin malam wanda aka yi shi a jiya ya samu da dimi-diminta. Sai nan kuma akwai tafsiri na DVD na Malam Jafar shi ma idan ana buƙata.
Na'am.
Bangaren tambaya kuma, mai tambaya na farko yake cewa wai malam, mutum zai iya barin garin da yake ya tafi wani gari domin yin itikafi, saboda garin da yake masallacin garin idan ya je baya samun nutsuwa saboda cikowan jama'a, sai ya tafi wani garin da ba jama'a ya je yi?
Eh, ya sani dai tafiya wani garin ba wajabta masa ba, amma in shi volunteering ya yi taɗawuyi, shi kansa itikafi ba wajibi ba ne, sunna ne. Amma in ya ga cewa inda yake ba zai samu nutsuwa ba, la'alla ana cikowa a wannan masallaci din, in ya tafi wani guri babu laifi. An gane wannan? Babu laifi, yawa, babu laifi, amma ba wajabta masa ba.
Tambaya na gaba kuma yan uwa mata ne suke roƙon malam akan maganan karatuttuka da ake gabatar musu, wanda kan cewa insha Allah akan a sanar da su ran da za a ci gaba da fara karatu na ɓangaren mata.
Bara daidai wani lokaci muka fara ne kan? Nawa ga wata muka fara? 10n ƙarshe? To insha Allah bana ma da mu samu su rana ko din. An gane wannan? Yawa, da mu saka insha Allah.
Wannan mai tambaya ke cewa wai malam, ka taɓa cewa suna Amina ba suna bane? To idan suna Amina ba suna bane, me dalili akan haka?
Da ni dai ban taɓa ce sunan Amina ba suna bane. Ni abin da nake cewa, ba wani sahabin da ya taɓa sa ma 'yarsa suna Amina, in akwai kuma a kawo. An gane? Manzo Allah duk ƴaƴansa mata ba wanda ya saka mata suna Amina, duk ƴaƴansa. An kusa manzo Allah yana da mata, ƴaƴa mata ko? Akwai Fatima, akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, duk mata ne, ba wanda ya sa mata suna Amina. An gane wannan? Amma ni ban taɓa cewa suna Amina ba suna bane. Amma dai ka sani, sahabbai ba saka ma 'ya'yansu ba, ba saka wa matansu ba, manzo Allah kuma bai saka ba. In ka gani ka kawo mana gurin. Ba abin da muka faɗa kenan. An gane wannan? Yawwa, tayyib. Shikenan, lokaci yayi, sai gobe Allah ya kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Yan uwa masu kallo da sauraro, a daidai nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa a daidai wani lokaci. Ku ci gaba da bibiyan tashar Musulunci domin samun karatukan malaman addinin Musulunci da kuma ilmantarwa da faɗakantarwa.